Amurka ta lalata cibiyoyin sarrafa na'urorin da ke kakkabo jirage marasa matuƙa na Iran. Shugaban Labanan ya ce ƙasar na ta faɗa cikin wani wadi na tsaka mai wuya. An buɗe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Habasha. Amurka ta lalata cibiyoyin sarrafa na'urorin da ke kakabo jirage marasa matuƙa na Iran a matsayin wani martani kan tarwatsa jirginta mara matuƙi samfurin MQ-1 Predator da Tehran ta yi a ƙarshen mako. Lugudan bama-baman da ɓangarorin biyu ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliya tsakanin Washington DC da Tehran. Iran dai ta jaddada matsayarta na kare mashigin Hormuz, wanda hakan ya haifar da tasgaro a kasuwancin duniya da hada-hadar man fetur da makamashi a tsakanin ƙasashe, musamman na Asiya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce sun yi lugudan bama-bamai a cibiyoyin sarrafa na'urorin Iran guda biyu da ke birnin Geruk da kuma tsibirin Kashim. Shugaban ƙasar Labanan Joseph Aoun ya ce ƙasarsa na fafutukar, wato na fuskantar mummunan hare-hare daga dakarun sojin Isra'ila a yunkurin su na murkushe mayaƙan Hezbollah, wanda kuma hakan ya kai ga ƙwace sansanin soja wato na Beaufort. Aoun ya yitar da matakin Isra'ila na yin lugudan bama-bamai a Labanan, musamman a shiyar kudancin ƙasar, wanda hakan ya jefa mutanen yankin cikin mawuyacin hali, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Shugaban ya sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen ganin an shawo kan farmakin da Isra'ila ta kaddamar a Labanan. Nan gaba kaɗan a yau, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da zaman gaggawa domin tattaunawa kan shawo kan yaƙin Labanan. Jim kaɗan da sanarwar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi na cewa sun yi nasarar ƙwace sansanin sojoji na Beaufort. Hukumar zaɓe a Colombia ta sanar da sake gudanar da zaɓe, wato a zagaye na biyu kenan, biyo bayan sakamakon farko da aka samu, inda dukkanin 'yan takarar suka gaza samun kaso 50%. An gudanar da zaɓen ne a jiya Lahadi cikin yanayi na cikakken tsaro a dukkanin biranen ƙasar. Shugaba Ivan Capello ya samu kaso 43.7%, yayin da babban abokin hamayyarsa Abelardo Espriella ya samu kaso 41. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Magajin garin birnin Newark na Amurka ya sanya dokar hana zirga-zirga sakamakon zanga-zangar da aka kwashe kwanaki ana yi a harabar gidan yaron da aka jibge ɗaruruwan 'yanci rani a jihar New Jersey dangane da manufofin gwamnati kan 'yanci rani. Magajin garin birnin Ras Barakas ya bayyana cewa sun sanya dokar ta ɓaci a yankin daga ƙarfe 9 na dare zuwa 6 na safe, duk dai domin daƙile artaban da ake yi tsakanin al'ummar yankin da 'yan sanda da kuma jami'an ICE. Lauyoyin da ke kare dabban mutanen da ko kuma ɗaruruwan mutanen da aka tsare sun sanarwa da manema labarai cewa hukumomin yankin na baiwa, wato sun na baiwa waɗanda aka tsare gurɓataccen abinci, tare kuma da rashin basu damar ganin likitoci domin a duba lafiyarsu. Rahotanni daga birnin Addis Ababa na cewa an buɗe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a Habasha a wannan rana ta Litinin, inda jam'iyyar Firaminista Abiy Ahmad ta Prosperity Party PP ke yunkurin ci gaba da kasancewa akan madafin iko. Tun bayan hawa kan mulki a shekara ta 2018, shugaba Abiy, wanda ya samu lambar yabo ta Nobel kenan kan zaman lafiya, na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan yadda yake gudanar da mulkin kama karya, har ma da rikicin da ke tsakanin Habasha da Eritrea. 'Yan adawa da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun yi hasashen cewa za a samu ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a sabanin shekarun baya, sakamakon rarrabuwar kawuna da matsalar kabilanci da kuma tauye haƙƙin tsirarrun kabilu da gwamnatin Abiy ta yi ƙaurin suna a kai. A zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka gudanar a shekara ta 2021, jam'iyyar Abiy ta PP ta samu kaso 96% na ƙuri'un, wato na kujerun majalisar dokoki. Mutane sama da miliyan 50 suka cancanci kaɗa ƙuri'a a mazaɓu kimanin 48,000 da ke faɗin ƙasar ta Habasha. To, ƙarshen labarin kenan.
DW harkokin yau.
A rahotannin yau za ku da cewa matasa 'yan gwagwarmaya a Kamaru sun yunkuro kenan, inda suka buƙaci neman sauyi a harkokin siyasa da zamantakewa a faɗin ƙasar. To amma bar mu fara dangane da dangantakar da ke tsakanin Amurka da Taiwan. Dangantaka a tsakanin Amurka da Taiwan ta kasance ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sanya aka shafa shekaru masu yawa ana yin zaman tankiya a tsakanin Amurka da China dangane da tsibirin na Taiwan mai cin gashin kansa, wanda China take ikirarin cewa wani yanki ne na ɓangarenta wanda ya balle. Wakilin na Washington, Kabir Isa Jikamshi, na ɗauke da rahoto.
Idan muka yi wawaye, a iya cewar an shafe kusan shekaru 60 dukkanin shugabannin Amurka suna tafiyar da dangantakar gwamnatin su da tsibirin na Taiwan bisa tanajin wata doka da aka kafa a 1979 mai suna Dokar Cikin Gida ta Dangantaka da Taiwan. Ɗaya daga cikin tanajin da wannan doka ta yi shine Amurka za ta riƙa sama Taiwan makamai da ba da horon soji domin ta iya kare kanta, amma ba tare da katsalan da musamman a kumajin da Taiwan take yi ba na samun cikakken 'yanci daga ƙasar China. Ziyarar da shugaba Trump ya kai a tsakiyar watan jiya na Mayu zuwa Beijing, babban birnin China, ta ƙara ba da haske akan yadda mai yiwa manufofin gwamnatinsa akan Taiwan suka ɗan sha bamban da waɗanda ya gada. Domin kuwa wasu 'yan watanni gabanin wannan ziyara, gwamnatin Trump ta kulla da wajewa ta sayarwa Taiwan wasu muhimman makamai na kuɗi dala biliyan 14, amma kwatsam bayan dawa daga wannan ziyara sai Trump ya dakatar da wannan ciniki, yana nuna cewar hakan zai iya yin tasiri ga tattauna da ake tsakanin Washington da Beijing akan wasu batutuwa. Shi kuwa mai rikon mukamin sakataren rundunar sojojin ruwan Amurka Ken Chao ya alakanta matakin da Trump ya ɗauka ne da yadda ita ma ƙasar nan take buƙatar makaman, musamman saboda yaƙin Iran. Wakilin Taiwan a Amurka, Ambasada Alexander Yu, na daga cikin jami'ai da kuma masana da suka nuna damuwa game da wannan matakin Trump, cewa anya hakan ba yana nufin gwamnatin Amurka tana ƙoƙarin canza manufarta ba ne akan Taiwan.
It makes more sense for the United States to sell us the arms so we can defend ourselves.
Sayan makamai daga Amurka domin mu kare kanmu abu ne da ya dace. Ta yin hakan ba sai kun tura sojojinku zuwa tazarar mil 9,500 ba saboda kawai su je su kare mu.
And so you don't have to send your army 9,500 miles away to defend us.
Domin kwantar da hankalin Taiwan, sakataren tsaron na Amurka da harkokin yaƙi Pete Hegseth ya shaidawa 'yan jarida lokacin da ya halarci taron sha'anin tsaro da aka kammala jiya a ƙasar Singapore cewa gwamnatin su bata saki layi ba akan manufofinta akan Taiwan, amma kuma
The only change you might see is how we talk about the entirety of it. Strong, quiet, but clear.
Canjin da kawai mai yiwuwa za ku gani shine yadda muke magana akan manufar gaba ɗayanta, wato da izza, a natse, amma kuma komai a fayyace, domin tabbatar cewar ƙawayenmu su san hakikanin matsayinmu.
Ensuring our allies know precisely where we stand.
Wasu dalilan da maiwa za su iya yin tasiri ga yadda ake kallon gwamnatin Trump tana ɗare-ɗaren fitowa ga dangadan tamarawa Taiwan sun hada da kashedin da shugaban China Xi Jinping ya yi lokacin da Trump ya kai ziyara cikin watan jiya a ƙasar ta China, inda ya yi kashedin cewar yin katsalandan a rikicinsu da Taiwan zai iya haddasa babban matsala da Amurka. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta jaddada aniyarta na yaƙi da 'yan fashin teku domin samun nasarar gudanar da kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare cikin sauƙi. Ministan harkokin fannin tattalin arziki shine shaida haka a wani rangadi kenan da ya kai jihar Legas. Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
Ba tun yau ba Najeriya ke ɗaukar irin wannan taro na ganin yadda za a yaƙi ɓarayi da ke sintiri a kan teku da nufin haifar da matsala ta fannin cinikayya da ƙasashen ƙetare. Najeriya, wacce ta ɗauki wannan gabarar, ta ce a yanzu babu gudu ba ja da baya na ganin cewa ma'amala da ƙasashen ƙetare na tafiya bisa dokar ƙasa da ƙasa. Ministan Blue Economy na tarayyar Najeriya, Mr. Gboyega Oyetola, ga abin da yake cewa kan matakin da gwamnati ta ɗauka domin cimma wannan manufa.
Nigeria sustained zero piracy in our
Najeriya ta ɗauki matakin ba sani ba sabo kan tabbatar da wanzuwar cinikayya a tsakaninta da ƙasashen waje
The possibility of sea crime.
cikin sauƙi bisa yaƙi da muggan 'yan tawaye da ke kan ruwan teku. A yayin da manajin darakta na tashoshin jiragen ruwan tarayyar Najeriya, Mr. Abubakar Ɗan Tsoho, ya ce mataki ne da hukumarsa ta runguma don yaƙi da ɓata gari a kan teku.
The This initiative represents one of the most significant projects.
Tabbatar da wannan manufa ita ce ƙashin bayan cimma burin da aka sanya a gaba na cinikayya da ƙasashen Afirka da ma ƙetare baki ɗaya. Ɗaya daga cikin mahalarta wannan taron kuwa, Mr. Godwin Hanson, ga ra'ayin kan yaƙi da abin da ake kira a turance pirates, wato masu fashi a kan teku.
It has continued to play a significant role in strengthening trade.
Yana cewa mataki ne da ake nema domin haɓaka cinikayya a tsakanin ƙasashen Afirka. Shi kuwa Mr. Tayo Makinde babban ma'aikaci ne a wani kamfani a birnin Lagos.
It will reduce the turnaround.
Yaƙi da wannan ɓata gari zai haifar da gudanar da ayyukan sundukai cikin sauƙi a duk cikin tasoshin ruwa na nahiyar mu ta Afirka.
Time for vessels and there will be more efficiency in the
Bincike dai da DW ta gudanar ya nuna cewa a cikin 'yan shekarun nan ana samun barazana ta fatakin dare da ke kan teku daga ko'ina daga lokaci zuwa lokaci. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To har yanzu dai a Najeriya, masu zama a gidajen haya a yankin arewa maso gabashin ƙasar na cikin damuwa da kuma matsin lamba mai tsanani sakamakon yadda farashin gidajen haya ke karuwa, musamman a birane, a daidai lokacin da jama'a ke fama da tsadar rayuwa da wasu manufofin gwamnatin ƙasar suka haifar. Wakilin Malamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
A manyan birane irin Maiduguri da Damaturu da Gombe, farashin haya na ɗakuna biyu da a baya ke zama 150,000 zuwa 200,000 yanzu ya kai kusan naira 800,000 ko fiye a shekara, inda aka samu ƙarin fiye da kashi 60 cikin 100 idan aka kwatanta da bara. Masu zama a gidajen hayan sun yi korafin cewa yanayin da suke ciki irin na aljannar waina ne, sama zafi ƙasa zafi, ganin yadda ake tsawwala musu kuɗi ga kuma yadda suke fama da tsadar rayuwa da ɗaukar ɗawainiyar yara zuwa makaranta da tsadar sufuri da makamashi. Malam Mamman Umar Kiɗa, wani da ke zaune a gidan haya a Maiduguri, ya min bayanin halin da suke ciki.
Wallahi gidan haya ya zama bala'i, ya zama abin da ya zama. Kuma gashi yanayin samun yau da gobe ba karuwa yake ba. Ga abinci tsada, school fees tsada, abu samun ka baya karuwa, gidan haya kuma kullum sake karuwa yake, ga wuta tsada. Ɗaki ɗaya ina wallahi ka sami gida daga 500,000, 600,000 har zuwa su miliyan ana magana. So talaka ya zai da kanshi ne a wannan kasan?
Haka wannan yanayi yake a jihohin Gombe da Yobe, inda tsadar gidajen hayan ke tilasta mutane zama a unguwannin bayan gari waɗanda gidajen ke da sauƙi in aka kamanta da cikin gari. Sai dai kuma mazauna irin waɗannan unguwanni na fuskantar barazana na sace-sace da sauran ayyukan ɓata gari, ga kuma kashe kuɗaɗe masu yawa wajen sufuri zuwa wajen aiki ko biyan buƙata a cikin gari. Masu gidajen hayan na cewa ba su da laifi wajen tashin farashin gidajen hayan, kamar yadda Alhaji Murtala Bakoji, wani mai gidan haya a Gombe, ya shaida min.
Kayan gini ya yi tsada yanzu. Kwano falle ɗaya da zan gyara mutum ɗaki ɗaya da yake ciki, in ka ji kuɗinsa ba ƙanƙanin kuɗi ba ne, da siminti da kuɗin mai gyara. In masai ya cika, sai a zo a gawa mai gida, shi zai kwashe. Idan magudanar ruwa ta cika, mai gida za a kira ya gyara. Su ma su dinga la'akari da abubuwan da muke ciki mana.
Masana da masharhanta kamar Malam Husaini Garba Sawaba sun danganta wannan hauhawar farashin da matsalolin tsaro da suka haifar da ƙarancin gidaje da tsadar rayuwa, inda farashin siminti da sauran kayayyakin gini suka tashi, lamarin da ke hana yin sabbin gine-gine.
Wani a birnin Maiduguri abin da ya fara katsa da haya wannan rigingimu na Boko Haram, wanda kowa ya taso daga inda yake yana neman tudun mun tsira. To cikin birnin Maiduguri ya zama tudun mun tsira ga wanda Allah tsirato da su daga ƙauyukansu ko daga wasu yankuna na cikin garin. Na biyu kuma ga tsadar rayuwa, abin da kake siya da ya linka. Yanzu kamar siminti da ana ɗaukan shi a naira 3,000, 4,000, 5,000, yanzu ya zama 10,000. Ga road, ga kayan gini, to shi ma ya kawo masu gidajen haya sun ƙara kuɗaɗen haya.
Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahoton nan na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW da kuke bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da sauran shafukanmu na sada zumunta. To madalla, barkamu da dawowa.
Matasa 'yan gwagwarmaya a Kamaru sun yunkuro inda suka buƙaci neman sauyi a harkokin siyasa da zamantakewar ƙasar, tare kuma da kawo ƙarshen mayar da su saniyar ware a harkokin siyasa da zamantakewa a Kamaru. Raijana Munir Yahaya ta duba mana batun a cikin wannan rahoto da ta haɗa mana.
Da alama matasan sun farka daga bacci, inda suka nemi a kawo ƙarshen hana rawar gaban hantsi a harkokin siyasa da zamantakewar ƙasar. Ƙungiyoyin matasa daga jam'iyyu daban-daban na ƙasar da kuma sauran waɗanda suke ganin an daɗe ana mayar da su saniyar ware a harkokin siyasa da zamantakewar ƙasar ne suka ce lokaci yayi da su ma za su fito a dama da su, tare da buƙatar a riƙa neman shawarwarinsu game da lamuran siyasa da zamantakewa. Kazalika ƙungiyoyin matasa na Kamaru na cikin gida da waɗanda ke ƙasashen ƙetare sun yi amannar cewa a halin yanzu ƙasar ta Kamaru na fuskantar koma baya, inda suka zaɓi hanyoyin gwagwarmaya wajen ganin an samu sabbin dabaru da kuma ɗaukan sabbin matakai na sake gina ƙasar. Kazalika ƙungiyoyin matasa na Kamaru na cikin gida da kuma waɗanda ke ƙasashen ƙetare sun yi amannar cewa a halin yanzu ƙasar ta Kamaru na fuskantar koma baya, inda suka zaɓi hanyoyin gwagwarmaya wajen ganin an samu sabbin dabaru da kuma ɗaukar sabbin matakai na sake gina ƙasar. Dubban matasa ne ke kafa ƙungiyoyi na neman sauyi, sannan ga kuma ƙungiyar matasa ta Okelius da Jack Jonathan Young yake ɗaukar nauyinta a cikin gida da kuma ƙetare tun a shekarar 2020. Sun zaɓi gwagwarmaya da tattaunawa ta fararen hula maimakon sa ido suna kallon abin da ke tafiya a ƙasar. Shugaba Paul Biya, mai kimanin shekaru 93 a duniya, wanda ake ɗaukarsa a matsayin mai mulkin kama karya saboda daɗewarsa a kan mulki, ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Oktoban bara, wanda ya sake bashi sabon wa'adi na shekaru 7 bayan tsawon shekaru 43 yana mulkin ƙasar. Sai dai a yanzu matasa daga jam'iyyun siyasa daban-daban a ƙasar Kamaru sun ce suna buƙatar matasa masu jini a jika su ɗauki ragamar mulki, kamar yadda ƙasashen Senegal da Jamhuriyar Benin suka zaɓi sabbin shugabanni masu jini a jika, kamar yadda wata matashiya daga cikin 'yan gwagwarmayar ta shaida wa DW.
We are where we are in Cameroon because of the problem of leadership. Therefore, if we have to repair.
Ta ce muna inda muke ne har yanzu a Kamaru saboda gazawar shugabanci, don haka idan muna son gyara dole ne mu sake ginawa kan samun horar da matasa masu hangen nesa wajen iya jagoranci ta hanyar dimokuraɗiyya. Shi yasa muke shiga makarantu don fara ilmantar da matasa masu tasowa daga tushe, saboda su san cewa su ne masu kawo sauyi a nan gaba, ba wai gwamnati ba.
Bottom top approach so that they can see that they are actually the change makers and not wait on the government.
A ƙarshe dai matasa 'yan gwagwarmayan sun ce suna tattara sabbin matasa masu jini a jika waɗanda suka ƙi yarda a mai da su baya wajen yanke shawarwari da muhimman batutuwa na ƙasar. Sannan da faɗaɗa hanyoyi da sabbin dabaru da kuma tsari mai kyau wajen tunkarar zaɓen ƙasar na gaba.
Rahoton Raijana Munir Yahaya kenan. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙara matsa ƙaimi wajen daƙile yaɗuwar cutar Ebola. Akan haka ne ma aka aike da